Bismillahirrahmanirrahim. Aimana kashi na biyu. A jiya zuciya sauke domin har wani zafi-zafi yake ji a cikin maƙogwaronsa saboda sun sa shi dogon maganar da bai shirya ba. Kai amma fa Sadiq, kana ji da ƙannan nan naka sosai ba kaɗan ba ma, dan na ga alama kam. Amma tsabar iskanci jiyan da fa nake ta zuba kamar aku, amma kuma ka zuba man ido kamar wani tsohon maye. Tsaki ya ciki ciki kawai kuma ya ɗauke kansa daga kan Salim ɗin, saboda shi kam Salim ba dai surutu ba. Gashi kuma sam bai son kuma yawan magana kwata-kwata. Shigowar tasu class ne ya sa Salim dakata daga zubar da yake yi. Hamma gani wai in ji auta kana kirana, faɗar Zainab ɗin. Kallanta kawai yayi cikin sakan 5 ya fahimci kwantacciyar yunwar da ke na ƙwarƙwasarta. Miƙewa kawai yayi ba tare da ya bata amsa ba, ya umarce su da su zauna yana zuwa. Abinci ya je so masu fried rice da drink mai sanyi ya ajiye nasa da na ɗan uwansa, sannan ya ba su nasu. Salida suka oke sai da suka ƙoshi suka yi nak, suka kuma sha coke nasu mai sanyi har abincin ya rage kuma sai Zainab ɗin ta ɗauka ta tafi da shi, saboda ya ce idan suka ci abinci ya rage suna tafiya da shi gida sai su cinye idan ba a ba su abinci ba. Aimana, ku tafi class, auta kuma banda surutu a class, kun ji ko? To amma mun gode ƙwarai, faɗan Nafisa. Daga nan kuma suka wuce class nasu. Sai ƙarfe 1:20 na rana ne aka tashe su. Suka hau napep kamar yadda suka zo. Mimi kam a tsorace take domin ko ta san halin Hamma Sadiq sarai idan tashi ya hannunsa sai ta kuma yaba ma okay idan ta shiga hannunsa sai ta yaba ma aya zaƙinta sosai ba ma kaɗan ba. Ta tabbatar da wannan mara kunyar ta faɗa mata abin da kuma ta yi masa ɗazu. Wai Salifa kenan. Bayan sun je gida suka cire uniform nasu su huɗun. Zainab ta wanke masu har da na Mimi, sannan kuma ta yi sallah ta ma ta Samir wanka. Ita ma ta nata, ta ce ma kuma Aimana ɗin ta zo ta mata, amma sai ta ki, wai ita kunya ma take ji wai kar a kalle ta mata jikinta. Ni kam na ce me za mu kuma gani a iya Aimana? Duk sadda suka yi wanka da suka kuma kulle ɗaki su ukun su suka cinye sauran abincinsu da Hamma ya sai masu ɗin nan. Sannan suka saka uniform nasu na Islamiyya ƙarfe 2 suke zuwa a tashi ƙarfe 5 na yamma. Sallama anti cikin gidan ne ya sanya su shiga taitayin su, hatta da Samir saboda tsanar da anti ke gwada masu. Muraran ma kuwa, more especially Aimana, 'yan unguwa suna mamakin tsanar da take nuna mata, wanda kuma ba ta iya ɓoyewa a gaban kowa sai gaban baba. Gaishe ta suka yi, ta kuma amsa tana wani yatsa na fuska kamar ta ga kashi, kamar da kashi take magana ba dan ba dan adam ba. Abinci ta zuba kamar wani na mabarata, wanda kuma ba ubansu ke kawo abincin ba ta ba su, amma ko a jikinsu saboda a ƙoshe suke. Sannan kuma ba yau ne suka so magana hakan ba, kamar ba ubansu ba ne bai ke kawo abincin. Tas suka cinye, okay, tas suka cinye abincin nasu suka yi nak, babu sauran space na wani abinci a cikinsu. Tunda dai dama sun rage hanya, ita kan Mimi tana ɗakin anti ko wanka ma bata yi ba, ballantana ma shirin Islamiyya. Suna fita suka shiga maƙotansu wato gidan su Salifa, ita ma ta shirya cikin uniform kalan nasu. Suka gaishe da mami ammi, daga nan kuma suka wuce Islamiyya. Wajen ƙarfe 5 da wani abu baba suka rabu da baban nasu Salifa ɗin bayan sun dawo kowa da motar ta kasancewar gurin aikinsu ɗaya. Bayan ya ci abinci ya wanka, ya ta ƙeyar duka yaran nasa maza suka wuce masallaci. Ba su suka dawo gida ba sai da aka yi sallar isha'i aka rufe gidan a gidan kana suka ci abinci. Suka ci abincin dare ga baki ɗayansu, wanda baba ne ya saka dokar cin abincin dare tare da ahalin nasa ga baki ɗayansu. Sai da suka gama tattara komai kana suka kuma zauna hira, wanda hakan ɗabi'ar baba yake, wai idan da mai matsala kowa ya faɗa masa a daidai wannan lokacin. Tunda dai bashi da a lokacin zama tare da su da rana. Amma kuma dukkan su dai tsoron faɗa masa abin da anti ke masu suke yi saboda gudun cin zalinsu da take yi a bayan idanun nasa. Amma a gabansa kam suna ganin gata na ƙin ƙarawa. Wajen ƙarfe 9 ne suka ɗauko takardunsu inda kuma ya taya su suka yi assignment nasu na boko. Sannan kuma aka zo fannin Islamiyya, kowa ma yana kawo haddarsa zuwa inda kuma suka tsaya. Ai kuwa Mimi yau da bata je ba ta gagara yi saboda dama dai kan ai sai dai gashi nan ne kawai sai uban baki.
Mimi, wasa kika tsaya yi ne kuma har ƴar uwarki ta kawo nata, amma ke kin tsaya wasa. Kin gagara kawo naki ko? Faɗar baba kenan cikin kakkausan murya. Wallahi baba, yau ne ban je ba, kuma saboda ciki na ma yana ciwo ne. Ka tambayi Zainab ma ka ji kuma. Kawai baban da ya ce bai kuma bi ta kanta ba. Anti kam ko uffan ma bata ce ba, saboda dai kar ya ce wai ita ke ɗaure mata Mimi gindi. Shi ya sanya ma take kin zuwa Islamiyyar. Haidar da Nasir ma ba su dai ce komai ba. Sallama su yayi kan kuma su je su kwanta, kuma kowa ya yi addu'a, duk suka wuce makwancinsu. Asalinsu jihar Yobe ne a ƙaramar hukumar Damagum. Akwai kuma wani ƙauyen Fulani da ake kira da Jajere. Garin ya ƙunshi zallar Fulani a cikinta, wanda kuma da za ka bincike su sosai, to kuwa baki ɗayansu za a iya kiran su da family ɗaya, saboda kansu haɗe yake baki ɗaya, kuma dama dangin juna ne su. Malam Ardo na ɗaya daga cikin mazaunan wannan ƙauye, inda kuma yake rayuwa tare da iyalansa ƙwai da ƙwarƙwatar su baki ɗaya. Matansa biyu ne kacal, Furera ita ce uwar gida, suna kiranta da Ino, ‘'ya'yanta biyu ne, Yusuf Ardo da Salifa Ardo, sai kuma amaryarsa mai suna Harira, suna kiranta Goggo. Yayanta kuma ‘'ya'yanta uku, Abdallah Ardo, Hindatu Ardon da kuma Ramatu Ardo, wacce ta kasance autar gidan tasu gabaki ɗaya. Duk suna zaune ne lafiya cikin ƙaunar junansu, saboda Ardo tsayayyen namiji ne akan iyalansa, babu nuna bambanci ko kaɗan tsakankaninsu, ballantana kuma su ce za su yi masa banzan kishi, tunda dai duk ɗaya yake ɗaukar su. Wanda kuma wasu mazan su ne suke kuma ƙara dulmiyar da rayuwar iyalansu, mai wai wannan matar so, wannan kuma ita ce shi aka fi so kaf a cikin 'ya'yansa, ba zai yi ƙoƙari wajen ganin ya ɓoye ba, gudun kuma aukuwar ƙiyayya tsakankaninsu ba, wanda kuma hakan babban kuskure ne ƙwarai da gaske. Auren Ardo da Inno har aka yi shekaru 3 bata haihu ba, hakan ne ya sanya shi ƙara aure, inda ya auro Gwaggo, duk ita ma na ɗaya daga cikin kuma dangin nasa dai. Ai kuwa dai ciki ya kuma bayyana a jikinsu gabaki ɗaya, Gwaggo da Ino, wanda haka ya sanya Ardo matuƙar farin ciki sosai ba kaɗan ba. Bayan wata 9 Ino ta ji ta fara haihuwa, ta fara sauka, inda kuma ta haifo ɗanta namiji. Bayan kwana 3 kuma Gwaggo ma ta haifo ɗanta namiji, inda kuma yaran ranar suna suka ci ragon Yusuf da Abdallah. Haka suka taso cikin ƙaunar junan nasu sosai, sai da suka shekara 10 kamun Gwaggo ta ƙara haihuwa, inda ta samu yarinyar ta ta ci sunan Hindatu. Hindatu na da shekara 2 Inoma ta haifo ‘yarta mace wacce ta ci sunan Salifa. A lokacin Yusuf da Abdallah suka kammala primary school nasu, saboda Ardo na burin 'ya'yan nasa maza su yi karatun boko. Makarantar kwana ya nema masu ne a cikin garin Bauchi, wanda wasu daga cikinsu kuma suka jahilci ilimin boko a wannan lokacin, kasancewa sun taso ne cikin duhun kai, ba su san amfanin shi ba. Don haka kam su kaɗai ne kaf a ƙauyen suka yi karatun boko. Suna da shekara ta 18 ne suka kammala secondary school, inda kuma suka dawo gida. Daga nan kuma ya fara musu ciku-cikun wucewa jami'ar ABU, za su kuma kasance physics, kasancewar abu ɗaya suka karanta. Cikin sa'a kam suka samu admission, inda kuma suka wuce jami'a, kuma su suna zaman hostel ne. Rayuwa na tafiya ne cike da abubuwa na farin ciki da kuma akasin haka. Nasara da rashin nasara. Lokacin da kuma suke da shekaru 20 ne, kuma suna level 2, za su shiga level 3 kenan. Suka yi wa gida tsinke, inda kuma suka tarda abun farin ciki. Haihuwar da Gwaggo ta yi ne ta haifo ya mace, inda aka yi suna yarinya ta ci suna Rahama, suna kiranta da Ramatu. Ramata. Bayan an yi suna da kuma wajen wata suka kuma fara shirin komawa makaranta domin shiga sabon aji. Ardo ne ya kira su su biyu, ya kuma ƙara musu nasiha kan su riƙe junansu da gaskiya, amana, su riƙe junansu da gaskiya da amana, ba su da tamkar junansu, kar kuma su bari kuma wasu su san matsalolinsu. Wanda suke zuwa siyan dabbobi ne suka zo, inda kuma ya sai da garke guda, wanda kuma ba ƙananan dukiya ba ce. Shi kuma ya kira su ya ba su ajiyar kuɗin akan su tafi da kuɗin baki ɗaya su ajiye masa a banki, idan amfanin kuɗi ya tashi masu kuma Idan amfanin kuɗi ya tashi nasu kuma za su iya amfani da kuɗin, idan amfanin kuɗin ya tashi zai neme su. Sun koma makaranta har suka cinye semester na farko, kasancewar continuous semester ne, sai kawai suka zauna kawai ba tare da kuma sun je gida ba. Har ma sai da kuma suka kammala second semester level 3 suka yi wa garin nasu tsinke, inda suka tarar da mummunan tashin hankali a garin nasu. Gawawwakin da suka fara karo da shi ne ya yi mugun ɗaga musu hankali, da ma kuma dama ƙaramin gari ne a wannan lokaci, gidajen ba su wuce a ƙirga su ba. Kisan gilla aka yi masu a cikin gari, wato manoma, kasancewa akwai baƙar gaba tsakankanin manoma da makiyaya ta wannan yankin, wanda kuma suka ritsa su ne a wannan daren suka kai musu farmaki, sai da kuma suka tabbatar da babu wanda suka bari da rai kamun kuma su gudu. Cikin gidansu ne suka shiga direct kam ɗakin Ardo, inda suka yi tozali da abin da ya matuƙar girgiza masu zukatansu gabaki ɗaya, wanda hakan ya yi sanadiyar zubewar Yusuf warwas a some. Kukan da Abdallah ya jiyo ne kaɗan kaɗan daga cikin ƙanin daga ɗakin ƙanin Arɗonsu ne na tashi, ya sanya shi hanzarin miƙewa a zauce domin ganin waye cikin ɗakin da ya rage masu. Shigansa bai ga kowa ba, amma kuma dai yana jin sautin kuka cikin ɗakin, zuciyar shi na bugawa, ya yaye zanin gadon inda kuma ya yi tozali da Jalila 'yar gidan ƙanin Arɗa ce. Jawo ta yayi inda kuma idanunsu suka sauka akan yarinyar 'yar kimanin shekara 3, sai wurga idanuwa take ta yi. Bai tsaya wata wata ba kam ta bai tsaya wata wata ba ya sungumi yarinyar ya kamo hannun Jalila suka wuce ɗakin Ardo. Ita ma tozali da gawarwakin da ke ɗakin Ardo ya sa Jalila ta fasa wani irin kuka domin ko ga sunan birjik: Ardo, Ino, Gwaggo, Salifa, Hindatu, Ramata, babanta da mamarta da kuma wasu daga cikin 'yan uwansu rabi da kwata duk ɗakin Ardo suka haɗu domin jimami da suka ji wai manoma sun kawo masu farmaki a garin. Sai aka yi kamar rashin sa'a a kasancewar abu ya zo da ƙaran kwana, suka yi masu kisan gilla gabaki ɗayansu a cikin ɗakin. 'Yan sanda sai a lokacin ne wai suka iso da motar asibiti, aka zo da manyan malamai da kuma wasu manya a cikin gwamnati mai ci da kuma na wannan lokacin. Gawawwakin baki ɗaya aka tattaro su, wasu kuma suka haƙo maƙwabcin mamaci wato kabari, sai da kuma aka masu wanka baki ɗaya aka sa su makwancin nasu. Har zuwa lokacin Yusuf dai bai farfaɗo ba. Aka sa su a ambulance aka kuma wuce da su garin Damaturu asibiti, aka wuce aka kuma fara ba su treatment. Jalila, Hauwa da Abdallah ana kula da su ne a gidan gwamnatin da ke ci a wancan lokacin. Sai bayan sati 2 kam sannan ya farfaɗo ya warke, sai dai kuma dukkansu kana masu magana da ɗaya za ka musu ka fahimci har zuwa lokacin shock ɗin da suke ciki bai gama barin su jikinsu ba. Ana kula da su ne sosai babu tsangwama, wanda hakan ya yi ma Jalila daɗi, amma banda su Abdallah, domin Allah Allah suke su koma makaranta su bar Yoban ma ga baki ɗayanta. Sai da suka shafa wata ɗaya ne a Damaturu, wanda kuma a lokacin sun fawwala wa Allah lamuransu ga baki ɗaya, kuma suna fatan Allah ya saka ma iyayen nasu ya kuma gafarta musu duniya da lahira da al'ummar musulmai baki ɗaya. Inda kuma suka shaida ma gwamnati akan suna so su koma makaranta saboda suna da shekarar su ta ƙarshe. Babu musu kam aka amince musu da tafiyar tasu, amma kuma za su bar ƙannan nasu ne a ci gaba da kula da su a nan. Ai kofir suka ƙi amincewa da hakan, domin ko ba su gama dalilin da zai sanya su bar ƙannan da suka kuma rage masu a duniya ba cikin Yobe. Su kuma suna wata uwa duniyar daban. An yi an yi da su, amma kam suka kafe kan lallai sai sun tafi da su. Don haka kam aka yarje masu. An yi masu kyauta ta musamman ne, sannan kuma an biya ma masu kuɗin da za su biya kuɗin makarantar tasu har zuwa kammalawa, tun da dai dama sauran masu shekara ɗaya. Direba ne daga gidan gwamnati ya kai su har garin Bauchi. Unguwa na daidai talakawa suka fara kamawa mai ɗaki biyu, sai bayi ƙwara ɗaya da kuma madafarsu, sai kuma ƙaramar tsakar gida. Kayan amfanin da Jalila da kuma ƙanwata Hauwa za su buƙata da kuma kayan abinci da duk abubuwan da ya kamata a cikin gidan. Akwai wata mata a makwabciyar gidan nasu wadda kuma har tsufa ma ya fara kama ta. Ganin da ta yi ne cewa babu mace a gidan, duk yara ne, hakan ya sa ta tunkare su akan inda iyayen nasu suke.
Ta tausaya masu jin labarin da suka bata, sannan kuma ta ba su shawara akan me zai hana su sa su Jalila ma a makaranta da Islamiyya idan da hali. Ai kuwa Jalila ma ita ce bata ma san zance ba ta san zancen bata san zancen ba, saboda ba za ta so ta yi boko ba, yanda ake cewa wai 'yan iska ne, 'yan iska ne ke yi, wai sai dai a sa ta a Islamiyya. Ba su yi mata tilas ba, saboda dai sun san idan sun ce lallai sai ta yi, to ba za ta yi karatun ba kamar yanda ya kamata ba. To masu sauraro, duka ina ga bari dai mu ɗan dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ne lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna. A ko'ina